Inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake yin wata ganawa sirri da shugabannin tsaron ƙasar yayin da ake ƙara kai hare-hare a sassan ƙasar. Da yake gana da manema labarai Abuja bayan ganawar hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Olufemi Oluyede, ya ce shugaban ya bayar da wasu sababbin umarni don inganta al'amuran tsaron ƙasar. To dangane da wannan batu na tattauna da Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ga abin da ya shaida min.
To, kamar yadda aka sani ko kuma masu bibiyan abubuwan da suke faruwa, za a ga cewa ana ta ɗaukan matakai daban-daban domin kyautata a fannin tsaro tare kuma da shawo kan matsalar a wasu koma baya da aka ɗan samu a baya-bayan nan na hare-hare da sacen mutane, wanda ya sa shugaban ƙasa, baya ga ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da ya sauka daga mukamin shi a ranar Litinin da ta gabata, a yanzu ya ƙara tura sunan sabon minista, sannan kuma ya zo yanzu ya ƙara ganawa da su hafsoshin hafsu a manyan hafsoshin tsaro waɗanda suka haɗar da na soja da Inspector General na 'yan sanda da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro da shugabannin hukumomin tsaro na farin kaya. To, duk wannan matakai ne da suke nuna yanda shugaban ƙasa ɗin ya ke ƙoƙarin ganin cewa an samu bakin zaren akan wannan matsala ta tsaro da aka ɗan samu koma baya a baya bayan nan, kuma da ganin cewa an zaburar da su waɗanda suke wannan aiki akan su mai da hankali.
Hafsan hafsoshin tsaron ƙasa shi Janar Oluyede ya ce shugaba Tinubu ya ba su wani umarni, wani umarni ne ya bayar?
To, umarni ba abin da komai ne za a faɗa a kafafen yaɗa labarai ba, amma dai babban umarnin dai shine na ɗaya, su mai da hankali su tabbatar da cewa duk wani yanki na Najeriya, ko ina ne, lungu da saƙo, ya zamana 'yan ƙasa sun samu kwanciyar hankali, kuma an samu an fatattaki dukkanin masu tada ƙayar baya da masu tada hankula a kowane yanki. Kuma shugaban ƙasa ya nuna musu cewa a gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi sakaci daga cewa wannan nauyi na farko na gwamnati akan 'yan ƙasa ba a sauke shi yadda ya kamata ba. To, ya ba su umarnin cewa su zauna tsakaninsu, wanda yanzu haka har sun fara wannan zama na tsakaninsu, domin su ɗauki matakan da za su aiki tare da a dunkule da murya ɗaya da tafiya tare, domin ganin cewa an kai ga gaci, an samu nasara, kuma an a fatattaki waɗanda suke addabar mutane a musamman yankunan karkara.
Wasu na ganin cewa kamar waɗannan matakai da shi shugaba Tinubu yake ɗauka a yanzu kamar fargajaji ce.
To, ai hare-haren ma kusan abubuwa ne waɗanda suka zo na bazata. In ka kula, duk wanda yake bibiyan al'amura an san cewa in an kwatanta da 'yan shekarun baya-bayan nan, kusan a hawan gwamnatin nan za a iya cewa an samu nasarori ƙwarai a fannin tsaro, domin ba a taɓa samun yawan 'yan ta'adda da aka kashe manyan-manyan su ba, shugabannin su irin wannan karan. An kama wasu wanda aka cafke shugabannin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi ta Ansaru. An samu an wurare da yawa waɗanda sun daɗe ba sa noma an sun samu sun koma sun yi noman su bara. To, waɗannan abubuwan duka fa magana ake ta abubuwan da suka faru cikin 'yan makonni. To, kaga ba wai abu ba ne da za a ce wai abubuwa sun lalacewar da yanzu za a ce wai fargar da jaji ce.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har wayo dai kan wannan batu na tsaron na Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilanta na amincewa da tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro. 'Yan majalisar dai sun shafe tsawon lokaci suna masa tambayoyi daban-daban kan halin taɓarɓarewar tsaron da ake ciki lokacin da ya bayyana a gaban su jiya Laraba. Sanata Muhammad Ali Ndume ɗan majalisar dattawan ƙasar ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa tambayoyi, inda ya shaida Imam Sale dalilinsu na tabbatar da shi a zaman nasu.
Abin da muka duba shine ai shine shugaban hafsin sojoji na Najeriya, CDS kenan, sai shugaban kasa a cikin juye-juyen da ya yi na kwanan nan aka sauke shi. An yi mamakin cire shi da aka yi. To don kwazon da ya nuna duk a cikin lokacin da ake fatatuka da Boko Haram da kuma yanzu bandits ɗin da sauransu. To da an dawo da shi yanzu, mutane da yawa suna ganin cewa to an samu a zaman minista yanzu zai iya yin aikin. Don mu mun san cewa shi tsohon soja ne, kuma har yanzu yana da karfinsa, kuma ya san Matsalolin da ake da shi musamman na 'yan ta'adda da 'yan sace mutane da 'yan bindiga da kuma duka dai irin matsalolin da ya shafi tsaro a Najeriya ya san su.
Kun yi mishi tambayoyi daban-daban da suka shafi harkar nan ta tsaro a Najeriya. Kun gamsu da irin amsoshin da ya baku?
Ai amsoshin da ya bamu gaskiya sai ya zama mana kamar malami, wato kamar ɗalibi ne zai tambayi malami sai malami ya gaya masa, ya yi masa bayani. Wato ya yi mana lecture sosai, ya yi mana bayani akan matsalolin tsaro da kuma maganinsa, yadda za a maganta shi, duk ya yi mana, sai dai waɗansu ƙananan abubuwan da na asiri ne ma da ya ce in an samu lokaci zai iya zuwa ya sake gaya mana a zaman 'yan majalisa.
Duk da cewa ku kun tabbatar da shi a majalisa a matsayin ministan tsaro, wasu na ganin cewa duk da haka idan bai samu cikakken goyon baya daga ɓangaren gwamnatin tarayya sannan an sakar masa mara ba, ba lallai ne ya iya cimma abin da ku yanzu kuke ganin zai iya aiwatarwa ba.
Eh, wannan a lokacin da ne zan yi tambaya na ma na yi wannan magana karara akan cewa to ba wai mu zo mu yi screening nashi ba. Mu dai majalisar dattawa za mu ba shi duk goyon bayan da za mu iya mu bayar don a samu a shawo kan wannan matsalar da ya addabi ko ina a Najeriya. To yanzu din an riga an samu mai yi, saura kuma a bashi abubuwan free hand, a sakar masa mara yau da ake cewa. Kuma kamar budget nasu na sha yin magana, kuma sanatocinmu ma duk sun amince yanzu akan ya kamata budget na defense, wato abin da ya shafi tsaro, ba sai sun je suna roko kowane wata su je wajen minista suna neman a basu kuɗinsu ba. A ƙasashen da suka yi ci gaba, idan an ce za a kashe ₦10, to sai a ɗauki ₦10 ɗin gaba ɗaya a basu. Sa'annan a sa hankali akan yadda suke amfani da shi. To idan ba a sakar masa mara ba, kamar yadda Hausawa suke cewa hannun banza baya ɗaukan wuta. Komin iyawansa kuma idan baya da kayan da zai aikin nan da shi aka sa shi, ma'ana kayan yaki yanzu da kuɗaɗensu na sojoji wanda a biya su albashi a lokacin da ya kamata, don ni na san a wani lokaci sai wata na gaba ko kuma wata ya shiga, wani wata ya shiga tukuna ma ake biyan su albashi. To ba za ka je ka ajiye mutum a bakin daga ka zo kuma albashinsa ya bar iyalinsa ya sadakar da ransa ba. To wannan din shine muke cewa in dai ba an bashi, an sakar masa mara kuma an bashi kayan aiki da kayan yaki da kuma kuɗaɗen da zai aiki da su ba, to duk tafiyan nan ba inda zai je.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To game da
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.